Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya so mu gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Alhamis. Yau muna ranar 30 cif ga watan Disamba shekarar miladiya ta 2021 da ta yi daidai da ranar 26 ga watan Jumada Ula. A halin yanzu muna cikin daren Juma'a 27 ga wannan wata. Hijira tana da shekaru 1443. Masu kallonmu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Za mu soma da fadar shugaban ƙasa, inda a safiyar yau ɗin nan Alhamis shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya jagoranci taron majalisar ministoci. Kamar yadda kuka sani dai, a wannan taron ne gwamnati take tattauna shawarwarin dokoki waɗanda za a zartar da su kai tsaye da kuma waɗanda ake tura a majalisar dokoki domin yin muhawara a kansu. Idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu a cikin shirinmu na gobe, za ku ji mu ɗauke da ƙarin bayani ɗaya bayan ɗaya a game da shawarwarin dokokin da aka samu amincewa da su a wannan taron majalisar ministocin na yau. Bayan haka kuma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum a ranar yau ɗin nan dai Alhamis har wa yau ya yi wata ganawa da wata tawaga ta mambobin ƙungiyar nan ta majalisar ƙasashen musulunci da ake kira OCI, wato da suka kawo wata ziyarar aiki a nan Nijar a ƙarƙashin jagorancin wato Malam Abubakar Adamu, babban darikita wanda yake kula da zartar da ayyuka a yankin nahiyar Afirka da sunan ita wannan majalisa ta OCE. Shi dai Abubakar Adamu ya shaida wa abokanan aikinmu cewa ya zo ne da wani sako na musamman daga babban magatakarda na majalisar OCE zuwa ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum. Bugu da ƙari ya ce kamar yadda kuka sani, a ranar shekaran jiya mun samu sa hannu a tsakanin ƙasar Nijar da kuma majalisar ta OCE ta ƙasashen musulmi akan wata yarjejeniya ta gina wata babbar cibiya ta wannan wato majalisa ta OCE a nan babban birnin Yamai, jamhuriyar Nijar. Shi dai wannan babban biro zai jagoranci al'amuran wannan majalisa ta ƙasashen musulunci a yankin wato Sahel gabaki ɗaya da ma ƙasashen da suke gewayen tafkin Chadi. Ya ce babbar nasara ce kuma babbar daraja ce Nijar ta samu wanda za ta jagoranci waɗannan al'amura na addinin Islama, wato na ƙungiyar ko majalisar ta wato ƙasashen da suke na musulmi a duniya, cewa da OCE, wanda kuma Nijar ta samu wannan babban nasara domin ita ce za ta karɓi wato babbar cibiyar ita wannan ƙungiyar a nan gaba. A ci gaba da labaran, mu sanar da ku cewa tawagar nan wato ta rundunar sojojin ƙasar Italiya da ke dafa ma Nijar wajen yaƙi da ta'addanci sun yi wani ƙoƙari a safiyar yau ɗin nan, inda suka ba da wani tallafi na kayayyakin magunguna da kuma kayan aiki na gidan likita zuwa ga babban asibitin nan fitacce na Hopital de Reference da ke nan babban birnin Yamai. Wannan taimako dai ba shakka zai kawo wato ƙwazo sosai da kuma ƙwarin gwiwa ga likitoci wajen ƙoƙarin da suke yi yau da kullum na wato kula da marasa lafiya a cikin wannan gidan likita. Kamar yadda shi wakilin wato wannan runduna ta ƙasar Italiya ya bayyana, ya ce kaɗan ne daga cikin ƙoƙarin da suke yi, sun ga ya dace su ba da wannan taimakon musamman a daidai wannan lokaci da ƙasashen duniya suke yaƙi da matsalar nan ta cutar mashaƙo, cutar COVID-19. Ya ce suka ga nazari kuma suka ga ya dace su ba da wannan taimakon. Suna fatan taimakon zai ƙara wato ƙoƙarin da ake yi na yau da kullum, kuma sauran ƙasashe ma za su iya bin sahu domin ƙara tallafawa wannan fitaccen asibiti na Hopital de Reference. Daga nasu ɓangare, babban darikita na Hopital de Reference ɗin ya yi godiya matuƙa da sunan likitocin da ke wurin da marasa lafiya da ma sunan al'ummar Nijar baki ɗaya. Ya ce Allah ya sa albarka, kuma idan Allah maɗaukin sarki ya so waɗannan kayayyaki za a yi amfani da su daidai wa daida ta yadda talakawa marasa lafiya duk wanda ya zo zai ci amfanin su yadda ake buƙata. Sai kuma mu karkare waɗannan labarai da wannan rahoto na talla daga jihar Damagaram, inda abokin aikinmu Kasim Muntari ya shirya mana rahoto akan ƙoƙarin da ƙungiyar nan ta duniya ta agaji mai suna Croix Rouge take yi a yankin jihar ta Damagaram domin tallafa ma masu ɗan ƙaramin ƙarfi. Ga dai yadda rahoton nasa ya kasance.
Yawwa, lahiyar uwa da ɗanɗanta ko? Kamar yanzu nan gami kuke gani a hoto?
Mace ce da mijinta kuma mai gidanta.
Gidan asibitin Tahi da Gidanka tana soma ayyukanta ne gadan-gadan bus tattaunawa da juna da wayar da kan al'umma. A nan muna cikin gidan likitan Mai Maje, wani ƙauye da ke a tsawon kilomita 14 daga garin Mai Mujiya cikin komin ɗin Ɗanbarto.
Waɗannan abubuwa suna daga cikin manya-manyan ayyuka na kiwon lafiyar uwa da ɗanta na Projet Mun Gane a ƙarƙashin zartarwa ta ƙungiyar wato Croix Rouge Damagaram tare da haɗin gwiwar Croix Rouge ta ƙasar Denmark, wato Croix Rouge Danoise. Abu na farko da muke wato zartarwa da muke yi a nan da zaran mun zo shine zantawa tsakankaninmu bisa kan fannoni daban-daban. Misali, sai mu ɗauki wani maudu'i, kamar yau muna zancen aihuwa a hannun wato likita. Shi wannan Projet Mun Gane ta hanyar wato wannan sashe na kula da lafiyar ɗiya mata kan gwiwa na shaƙe da gurin ganin al'umma na departament ɗin Kance, musamman waɗanda ke nesa da gidan wani asibiti, gidan wani likita, to ya zamanto sun samu likita kusa da su wanda zai ba su damar a kula da su nan take bisa duk waɗansu bukatunsu na kiwon lafiya cikin tsanaki, domin 'yancinsu ne ɗiya mata da kuma 'yan mata. Irin wannan husawoyi da Projet Mun Gane ke aiki da su a nan su ne irin waɗannan tabiyoyi da aka saba da su ta hanyar wato club na mata uwaye da na makarantar mai gida, wato Ecole de Marie, kamar yadda Musa Jilu, babban jami'i wato coordinator na projet, ya shaida mana. Su waɗannan makarantu na mai gida, wato Ecole de Marie, akwai guda biyu da muka gano kuma muke aiki tare da su a bisa kan wannan al'amari na kula da sha'anin aihuwa ta yinda za a aihu a hannun likita. Haka cikin ayyukanmu na ƙarfafawa da kuma bunƙasa waɗannan wato ayyuka na kula da aihuwa na ganin wato ɗiya mata sun sabka lafiya, muna tallafawa da ƙwararrun wato kayan aiki a gidajen likita na Mata Mai, musamman ma na ɗakunan wato karɓar aihuwa, ina nihin wato salle d'accouchement, da magunguna.
D'autre part, il consiste.
Sannan mukan ba da horo ga likitoci saboda ba su damar tafiyar da ayyukansu yadda ya kamata. Haka muke ɗaukan wato ƙwararrun ma'aikata mu riƙa aiki tare da su. Muna aiki tare da su ta hanyar wato likitan jeka da gidanka dangance da ƙa'idodin da aikin likita ya shimfiɗa.
Ce qui concerne l'idée finalement,
In shi Dr. Kako Rabi'u, shugaban likitan Mata Mai. A gaskiya mu sai mu ce alhamdulillahi dangance da ayyukan da Projet Mun Gane ke aiwatarwa bisa sha'anin kiwon lafiya a nan Mata Mai, musamman abin da ya shafi wannan sashe na likitan jeka da gidanka.
est satisfaite ça atteint de très bonnes conditions. Ça répond parfaitement à spécifications
Kuma wannan babu shakka ya yi kunnen doki da bukatunmu a nan likitan Mata Mai.
du nouveau central.
Sashe na biyu, wato deuxième composante na Projet Mun Gane, shine na ganin al'umma masu ƙaramin ƙarfi sun samu damar ɗaukan nauyin kansu da kansu. A dalilin haka aka ba da horo ga jama'a bisa gudanar da ayyukan bai ɗaya, wato kafaɗa da kafaɗa, domin bunƙasa tattalin arziki a Kance. Shi wannan horo an ba da shi ne ga zababbu wakilai na ƙauyuka 17 da suka fito daga wuraren da projen ke zartar da ayyukansu. Haka gurfama da dama na ɗiya mata da gungun wato na matasa su ma an tsara su ta hanyar yinda za su gudanar da ayyuka na neman wato abin da za su kore ma bakin su guda. Bayan haka mun buɗe ma waɗannan mutane a huskar bankunan ba da bashi hanyar ba su bashi na tsabar kuɗi fiye da miliyan 10 domin samun damar sukunin tafiyar da sana'o'i wato daban-daban. A cikin irin wannan hanya dai su kansu wato ƙananan hukumomi na bariki su ma aka riƙa ba su horo da ƙara wayar musu da kai bisa ƙoƙarin da ɗiya mata za su iya kawowa da zaran suna cikin ƙoshin lafiya domin samun ci gaba. In shi mataimakin magashin gari na wato Ɗanbarto, Malam Umaru Sale.
Est une commune compacte dans 51 avec 51 845 habitants.
Komin ɗin Ɗanbarto na ƙumshe da al'umma waɗanda yawansu ya kai mutum 51,845.
Qui donc a nécessité les produits d'hygiène et donc
A cikin irin wannan hanya ne kuma dangance da wannan ɗimbin al'umma, Projet Mun Gane suka ga lalle in wannan al'umma ta shiryu ta kimtsu, to za ta kawo tata gudunmuwa cikin hanyoyin ci gaban ƙasarmu da kuma cimma babban gurin magabata na jamhuriya ta bakwai. Mu sanar da ku cewar babban gurin Projet Mun Gane shine na ganin ƙarfafa duk waɗansu hanyoyin wadata da bunƙasa tattalin arziki na ɗiya mata cikin ƙoshin lafiya da kuma tattalin arzikin. Wannan babban guri za a cin mishi ne cikin jan namijin ƙoƙari da aiki kafaɗa da kafaɗa da ke gudana tsakankanin ekip ɗin Projet Mun Gane da taimakon Croix Rouge ta ƙasar Niger da ta ƙasar Denmark, musamman ma tsakankanin ƙwararrun ma'aikata da ke aiki cikin fahimtar juna kahin wato likitoci, kahin waɗanda ke cikin karkara, kahin waɗanda ke cikin buro-buro. Duka dai bori ɗaya ne ake matsahi, duka dai a samu galaba kan waɗannan wato ayyuka da aka sa gaba.
Il y a trois résultats ici qui sont attendus par rapport à ce projet.
Sakamako guda uku ne muke buƙatar samu kan wannan aiki, in ji Malam Abdulsalam Mani, magatakardar zartarwa na Croix Rouge.
C'est un meilleur accès des femmes pour les filles et les femmes les services de proximité, des installations.
Da farko, ya zamanto mata da 'yan mata suna samun dacewa da kulawa aka-aka wajen kiwon lafiyarsu kuma kusa da su.
Et l'engagement communautaire donc par la création des clubs de mères et des groupes de maris qui permet de garantir donc la santé et les droits sexuels ne soit pas seulement une réalité pour tous, mais aussi d'améliorer les conditions sociales et économiques des femmes.
Na biyu, jama'a a karkara su ɗau nauyi da alkawali na girka kulob-kulob na uwaye mata da kuma na Ecole de Marie. Sannan na uku, ya zamanto ko da nan gaba projet ya ƙare, projet ya janye, ya zamanto dukkan waɗannan abubuwa sun shiga cikin zaman rayuwar al'umma, za su yi aiki da su ba tare da waɗansu matsaloli ba.
Et le
Dukkan waɗannan wato ayyuka mun samu damar gudanar da su ne tare da goyon bayan Croix Rouge ta Denmark. A ƙarshe, ina so in yi amfani da wannan dama domin aika godiyata ta musamman ga waɗannan wato abokan hulɗarmu na Croix Rouge Danoise da kuma Representant Pays Suzanne da Anawumi Projet Ami da Projet Mun Gane.
De communautaire pour les populations vulnérables et à travers donc surtout sa représentante, la représentante Suzanne
Duka tsawon shekarun nan guda 4, tubarkalla, kowa ya kawo nashi ƙoƙari da kuma tashi gudunmuwa ga waɗannan masu ƙaramin ƙarfi domin ƙara kyautata rayuwarsu a cikin wato wannan jiha ta Damagaram, ko musamman ma a wannan departement ta Kance.
et Naomi aussi qui a pu intervenir dans le projet AMA et certainement aussi avec la nouvelle représentante pour le
Masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da sauka kenan a shirin waɗannan labarai ne yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu, za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran. A madadin abokan aiki ga baki ɗaya da suka taya ni gabatar da wannan shiri, nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Assalamu alaikum.